Su kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna ta magana ne akan yadda manazarta suka yi nasu nazari akan harshe tun a can baya. Kafin kuma mu karkare, mu kuma dawo kan wato harshen Hausa domin mu ga irin wato ɗumbin abun al'ajabi da aka binne a cikin wannan harshe. A Malam Usaini, kane mana bayani akan manazarta Turawa.
Zahiri.
Mutanen Girka da Romawa.
Eh, amma kamar shi Plato da Aristotle duka Girkawa ne.
Na'am. Eh.
To lokacin da shi Plato ya kirkiro rema da anoma, ya ce wannan suna, wannan kuma aiki.
Mm, mm, mm.
To sannan shi kuma Aristotle sai ya ƙara ba tasa gudumawar, ya ce to duk wani abin da ba suna ba, ba aiki ba, sai ya kira shi da sindismoa a harshen Girkanci, wato mahaɗi kenan.
To, eh, mahaɗi kenan.
Eh, a harshen Hausa ba.
To, haka.
Eh, sai ya kira shi da wannan. To kar ka manta bayan waɗannan mutane akwai wasu ƙungiya na 'yan falsafa da ake kira Stoics, wanda su ma sun ba da gudunmawa muhimmi a kan harshe.
Mm, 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 haka. Mm, to,
Ɗan Stoics suna suka bambance tsakanin sunan yanka da suna gama gari.
to, eh, haka.
Eh, eh, suka bambance tsakanin aikatau ƙarfafa da aikatau sauƙaƙa.
Mm, mm, haka.
Kazalika suka bambance tsakanin aikatau sau karɓa da aikatau ƙi karɓa.
Mm, da kyau. Mm, to,
Yes. Duk wannan bayani in ka duba akwai wani littafi, Introduction to Theoretical Linguistics, wanda wani masanin harshe ya buga mai suna John Lewis.
mm, haka. Mm,
A shafi na 4 zuwa na 17.
na'am.
Duk wannan bayanin na ciki. Akwai wani littafi kuma mai suna Intro to General Linguistics, Introduction to General Linguistics, wanda Precious P.
Haka. Eh,
Dinan ya buga. Shi kuma a shafi na 355 zuwa shafi na 359.
mm,
Duk wannan bayanan na nan a ciki.
haka.
Sannan kar ka manta su a lokacin Girkawa da Romawa, su suna kawai harshen su shine harshe.
To, mm, mm, shi ne harshe.
Duk wani harshe da ba Girkanci ba to surkulle ne.
Haka.
Eh, barbaric a tunaninsu.
Eh, to,
Shi yasa ba su yi wani nazari a harshen waje ba. To amma yawwa, sai iya harshen su.
sai a iya harshen su da.
To amma wannan dai ya ba da matashiya, Romawa suka kwaikwaya su ma suka yi wannan nazarin.
Gaskiya ne.
Amma duk dai rikon suka kashi suka yi wa sauran harsuna, su ma Romawa sun yi wannan rikon suka yi kashin.
Gaskiya ne. Mm, mm, to, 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 mm,
Eh? To sannan kuma duk da cewa dai wannan nazarin ya taimaka dan shi ya ba da matashiya wurin nazarin sauran harsuna na duniya.
mm, eh, gaskiya ne.
Eh, aka yi ta nazarin su harshen Turancin, harshen Faransancin, harshen Hausan, harshen to duk dai ta nan dai ya samu asali.
Eh, mm, mm, gaskiya ne.
To dangane da nazari game da harshen Hausa,
Yawwa, eh, to, kaji,
shi kansa nazari game da harshen Hausa galibi an fara shi ne a wani makaranta da ake kira SOAS, School of Oriental and African Studies.
na'am. Mhm.
Makarantar binciken ƙasashen Asia, a ƙasashen gabas da kuma Afirka, a nan jami'ar London.
To, to, eh, haka.
Eh, a nan aka kusan ake kyautata aka fara nazarin harshen Hausa.
Nazarin harshen Hausa.
Eh.
Gaskiya ne, domin an ce Turawa ne suka fara nazarin na farko-farko.
Sannan a Germany kuma a yi wannan kan ko shakka babu.
To, su kuma za su ɗora.
Ko shakka babu. Don ai su ne malaman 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 Hausawan.
To, to,
Eh, Profesan Hausawan da profesan yawanci duk daga Turawan ne, daga Jamusawan ne, Amurkawan ne, sai Turawan Ingila.
mm,
1986 aka fara samun Profeso Bahaushe.
mm, ne, haka.
Eh, akan harshen Hausa ina aka samu
To, akan harshen Hausa. Shine wannan
Profeso Kabir Muhammad Kabir Galadanci.
MKM Galadanci, gaskiya ne.
Eh, sannan kuma 1984 zahiri ba Kano ne aka samu Farfesa Dalhatu Muhammad, wanda shi kuma mutumin Zaria ne, wanda kusan dai har yanzu ina kyautata yana nan a raye.
Mutumin Kano ne ko? Mm, to, mm,
To, kada yan kai ku da nisa.
mhm. Wato a cikin waɗannan Hausawa su ma sun ba da nasu gudunmawa wajen nazarin harshe sosai.
A sosai ma.
Ga wasu na baya-baya ma, ko da yake ɗaliban waɗannan ɗin ne aka ce ko?
Eh, kamar su Professor Bunzako.
Su Bunza, yawa, su Professor Sani Zaria haka, su Abdulkadir Ɗan Gambo, su wane ne da kuma
Zahiri. Zahiri. Yes. Yawwa, ga su Professor Abdulhamid Abubakar.
kyau.
Ga su Professor Bello Alhassan da ke Jami'ar Ahmadu Bello.
Suna nan jingim a ciki, ga su Banana, su Yuyu Fage, su Baba Impossible, suna nan da yawa.
Suna nan dai bila adadin. Bila adadin. Eh.
Haka.
Yawwa, bila adadin. To a Jamus kuma galibi an fara nazartar Hausa ne a wata jami'a da ake kira Leipzig.
Mm,
A 1900, 1900 aka kaddamar da wannan sashen.
na'am. Mm, mm,
Wani profesa mai suna Hans Stürmer Ya kaddamar. To kaga a wancan lokacin duk ba mu da professors Hausawa.
Gaskiya ne.
To a lokacin ne ma bayan ya kaddamar 1900, to ba a sake samun yunkuri ba sai 1920, 1920, aka samu wani bature bajamushe mai suna Augustin Klinghoffer. Shi kuma bawan Allah nan ya yi nazarin sa akan nahau da kuma karin harshen Guduranci. Gudur fa.
Naji.
Eh. A 1920, 1920, a nan jami'ar Leipzig ya yi digirinsa na uku, digirin digirgir.
Digirgir kenan.
Eh, PhD ba.
Haka.
Akan wannan harshen.
Bangare.
Eh, wanda a jamusancen ma ya bayi suna Die Leuchter des Hausa Dialekt von Karthago.
Hausa dialect.
A jamusance kenan.
Haka ne.
Ta taken nazarin da ya yi.
Kaga wato yau kimanin wajen shekara
A shekarun da dama.
90 kenan.
Shekarun da dama.
Har da huɗu ko da shida.
Gaskiya. To daga nan fa jami'o'in Jamus suka barke da nazarce sai musamman ma harshen wanda ya hada da harshen Hausa, jami'o'in England, jami'o'in Amurka kamar su Indiana, yes, Manson, duk suna cikin jami'o'i na farko-farko da aka fara nazarin harshen Hausa.
Da suke nazarin harshen Hausa.
Eh, wanda waɗannan professor da muka lissafa, manyan malamai, kusan duk sun ci gajiyan wannan makarantu na ƙasashen Turai ɗin.
Wato harshen Hausa a inda na fuskanta, wato ya sami gudunmawa sosai tun daga can baya har zuwa yanzu.
Ai.
Musamman yanzu kaga muka kula ga gidajen rediyo nan, kamar ga nan Afirka a TV3, kafin nan ga Jamus, ga BBC, ga Faransa, Deutsche Welle, ga Faransa, ga Iran, ga abubuwa da dama da ƙasashe suna ta yi watsa shirye-shirye da harshen Hausa.
Deutsche Welle. Da harshen Hausa.
Wato harshen nan ya kamata dai wato mu a wannan nazari da za mu yi, mai nazarin harshen nan.
Ya kamata.
Mu fito da ainihin abubuwan al'ajabi da suke cikinsa.
Zahiri.
Sannan mu gaya wa su al'ummar Hausawan domin su san cewar wato wannan harshen nasa da suka gani wato abu ne mai muhimmanci.
Zahiri.
Kuma kafin wato mai mu tsinduma cikin bayanin nazarin yadda ake nazarin harshen Hausa, wato kamar yadda muka ji bayanan Turawa da aikace-aikace da suka yi, abin da yawa dole sai dai mu takaita shi haka ga abin nan. Wato abin da nake so in ce, harshe a dunkule wato kamar wata jaka ce da take adana kusan al'adu na kowace al'umma.
Zahiri.
Kuma wato harshe kamar sinadari ne na haɗe kan al'umma ko wata ƙabila guda ɗaya ko wani abin haka.
Ai abun mamaki, wani abun mamaki game da harshe, kai harshe ikon Allah.
Harshe ikon Allah.
Zahiri haka yake, harshe ikon Allah. Yanzu haka
Na'am.
In ka tashi ka tafi wata ƙasa,
Na'am.
inda ba Hausawa, kwatsam sai ka ji wani ya ce malam, dan ya ganka da shige irin na Hausawa, ina ka fito? To a lokacin fa baka da wani dan uwa face shi.
Harshe ikon Allah.
Harshe ikon Allah. Baka da wani dan uwa face shi. Saboda me? Yana jin harshen ka, kuma ko da zai cuce ka, kai fa shine naka.
Gaskiya ne. Kuma kamar yadda wani manazarci ke cewa, yanzu idan ka ɗauki yaro jariri a nan musamman a ce ƙasa Hausa, ka ɗauke shi daga haihuwarsa ka kai shi Cana, ka ɗauko jariri kuma daga Cana ka kawo shi ƙasa Hausa, to wannan da ya tashi a ƙasa Hausa zai tashi ne da harshen Hausa.
Zahiri.
Wancan kuma Bahaushe da ya tashi a ƙasar Cana zai tashi da harshen Cananci ne.
Tabbas.
Wato akwai wani abun al'ajabi a cikin wannan lamari na harshe.
To abin da ke faruwa a nan,
Na'am.
yanzu in ka ɗau yaro
Na'am.
ɗan ƙarami ka kai shi, ba ma jariri ba, ya fara magana, amma daga shekara 10 zuwa ƙasa, sai ka kai shi China, ka kai shi ƙasar Sin ko?
Haka. Na'am.
To karfa ka manta, zai iya manta Hausar ka.
Haka.
Kuma ya ci gaba da yaren Chinanci.
Ci gaba da wancan. Haka.
To amma daga shekara 13 zuwa sama, Yadda malamanmu da manazarta suka faɗa a psycholinguistics, suna bayyana cewa yaro zai iya ɗaukan wancan harshen sannan kuma ba zai manta nasa ba.
Suka faɗa. Na'am. Yana riƙe da nasa da nasa na ainihi. To.
Don a wannan lokacin ƙwaƙwalwa kansa, kasa akwai ɓangaren tunani, akwai ɓangaren magana, akwai kuma ɓangaren inda shi brain ɗin yake.
Akwai. Haka.
Shi yasa ma za ga yanzu kamar a ce akwai wani ciwo da ake kira hawan jini ko a Hausance. Wani in ya kama shi za ga in ya faɗi bai iya magana.
Magana ba ta yiwa gaskiya.
Wani kuma in ya faɗi za ga yana magana. To galibi yadda dai masana suka bayyana, in mutum ya faɗi ta gefen magana, magana zai tafi.
To.
In mutum ya faɗi ba ta gefen magana ba, za ga ya samu matsalan gefe ɗaya ya shanye, amma ana magana da shi. Wani kuma ya faɗi ba a magana da shi. To abin da ke so mu fahimta a nan shine shi kansa gefen magana iya da lokaci da yake zama ya yi ƙarfi.
Haka. To.
Shi yasa nake gaya maka cewa yaro in ka ɗauke shi daga shekara 10 zuwa ƙasa zai manta. To lokacin fa wannan tunanin san bai yi ƙarfi ba ne.
To.
Eh.
Amma da ya kai 13 zuwa sama.
Yau tunaninsa ya yi ƙarfi, zai koyi wancan amma kuma ba zai manta wannan ba.
To.
Eh, zai koyi wancan harshen amma kuma ba zai manta nasa na asali ba, don yana juyawa ne.
Harshe ikon. To.
To da zaran ya abin nan kuma zai tsaya tsim.
Kenan ya zama tabbatacce. Haka.
Eh, ya zama tabbatacce.
To.
To kaga don haka zai iya koya kuma ya tashi duka harasan guda biyu.
To.
Amma in dai yana ƙarami a lokacin bai ƙarfi ba, zai iya zubar da wannan harshen ya kuma ɗauki wancan ya ci gaba da shi.
To, alhamdulillah. Eh. Gaskiya ne. Wato a taƙaice dai abin al'ajabin da yake cikin harshe a gaba ɗaya, wato lallai abin kallo ne, abin ai nazari ne.
Zahiri.
To amma mu alhamdulillah a wannan shirin abin da za mu kalla, za mu wato mai da hankali ne akan harshen Hausa.
Zahiri.
Shi kuma mu ga yaya ake nazarin harshen Hausan. Sannan kuma za mu ɗauki ɓangaren harshe a ciki. Kamar misali da muka fara faɗa a shimfiɗa cewar ginshiƙan nazarin harshen Hausan abubuwa ne guda uku.
Zahiri.
Na farko akwai adabi, akwai kuma harshen shi kansa, sannan kuma akwai ɓangaren al'adu.
Adabi. Al'adu.
To insha Allah idan muka zo shirinmu na gaba, za mu ɗauki wannan ɓangare na harshe, sai kuma mu faɗi ko kuma mu faɗaɗa mu ga irin abubuwan al'ajabi da suke cikin wannan ɓangare na harshe.
Zahiri.
A masu kallonmu, nan za mu ɗan dakata a wannan shiri, sai Allah ya kai mu lokaci mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.